Akwai kuma abubuwa waɗanda idan mutum ya kiyaye su, yadda muke a yau ɗin, mun gurɓatu da yawa daga cikin ɗabi'o'inmu ba ɗabi'un musulunci ba ne, da yawa daga cikin tunaninmu ba tunanin musulunci ba ne, rayuwanmu ma surki ce, wani ɓangare musulunci, wani ɓangare kishiyar musulunci. To amma akwai wasu abubuwa waɗanda idan an baka addu'a kai target ɗinsu, in kai target na waɗannan abubuwan, duk da yake kana saba ma Allah dare da rana, to da yarda Allah za ka ga ijaba ba tare da wani ma ɓata wani dogon lokaci ba. Na farko shine ka yi kirdadon lokuta waɗanda aka fi karɓa addu'a a cikinsu. Akwai lokuta waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fi karɓa addu'a a cikin waɗannan lokutan. Wanda jiya na ba mu misali da lokacin da yake tsakanin iƙama, tsakanin kiran sallah da iƙama ko? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yuraddu du'a'u bainal azani wal iqama. Ba a mayar da addu'a tsakanin iƙama, a tsakanin kiran sallah da iƙama. Da ka roƙa ba a cewa a mayar maka da addu'arka. Za a ce wannan addu'a ta karɓu. An fahimci wannan? Hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 696. Yana cikin Sunan At-Tirmizi, hadisi na 3594. Da dai sauran littattafai kamar Amalul Yawma wal Laila na Imamun Nasa'i da makamantansu. Lokaci na biyu shine cikin sujuda, musamman cikin sallar dare. Kana da dama in kai sujuda sai ka riƙa karanta addu'o'in da duk kake buƙata cikin sujudar. Bayan ka yi wannan zikirin da kake yi, to ka samu addu'a ka haddace ta cikin sujuda, sai ka faɗa ma Ubangiji ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, mafi kusancin lokacin da bawa yake zama ga Ubangijin shi, wa huwa sajidun, shine lokacin da bawa yake yana mai sujuda. Wannan lokacin kafi kusanci ga Ubangiji. Don haka Ubangiji jira yake yi, ka faɗi abin da kake so nan take a biya maka, ka faɗi abin da kake so mai kun fa ya kunu zai baka shi. Don haka Annabi ya ce fa aksiru du'a ko ku yawaita addu'o'i a cikin sujuda, ku yawaita. Kaga sallar farilla yana yiwa ba a daɗewa ko? To sai kai nafila. Cikin sallar ka ta nafila sai ka tsawaita sujuda, ka roƙi Allah duk abin da kake so. Wallahi idan kana kiyaye wannan lokacin za ka riƙa ganin biyan buƙata. Haka ma na uku, mutum ya yawaita addu'a cikin yini. Da safe da ka samu wata ‘yar dama haka karanta addu'a, da rana karanta, da daddare karanta, kowane lokaci kana kirda don wata sa'a da ake kira sa'atul ijaba. Kowane yini Allah yakan ba da wata sa'a ya ce duk wanda ya addu'a cikin sa'an na an karɓa mishi. To sai dai an ɓoye muna, idan kana yawan ko yaushe kana yawan yi ko? So ba mamaki za ka iya dacewa da wannan sa'atul ijaba ɗin. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi ma iyaye ka shedi, kada kuwa ‘ya'yayanku miyagun addu'o'i. Uwa ta ce Allah dai ya ɗebe ma, ko Allah dai ya maka kaza, sai maka wani mummunan addu'a ko? Ko kuma uba, ko shegen yaron nan ya ishe ni. Kun san wani yaro idan ya wani laifi, su kuma iyayen sai su zo su yi da kwaɓe abin, sai su yi mummunan roƙo. Haka ma kasuwancinka ko wani abu naka. An fahimci wannan? Ka zo kana faɗin ai kasuwanci na ni kullum faɗuwa na kai, kullum ban ci riba.
Wadan ka gwada wa mutane cewa kai ba wani abu kake samu ba, kila kai musu ruwa ko? To idan ka dace da wannan sa'ar kana faɗin ai kai baka cin riba, baka samun komai, to Allah zai ce daga yau ne a ɗebe shi cikin sunan masu cin ribar kasuwanci. Kaga ka halaka kenan. Hadisi ne wanda Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya zo da shi. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, shine hadisi na 3009. Sunanu Abi Dawud hadisi na 1532. Haka ma Sahihu Ibn Hibban hadisi na 5742. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Na huɗu kuma sai a kirdadi sa'o'in dare. Can cikin dare akwai lokuta waɗanda Allah ya fi karɓar ibada da kuma addu'o'in bayi bisa ga kowane lokaci. Suna nan cikin dare waɗannan sa'o'in. An fahimci wannan? Ubangiji yakan dawo sama ta farko yana faɗin bayina ina mai buƙata ya roƙa a karɓa mishi. Daidai wannan lokacin mutane na nan na ta kwasar bacci ko? Shedan ma yakan zo sai ya maka kitso tsoro uku ga kai, sai ya riƙa buga maka kai duk da sallar ma asuba in an yi kira sai ce yi ta baccinka alaika lailun tawilun, ai kana da dare mai tsawo har yanzu safiya bata waye ba. Shi dai na son ya samu abokan shiga wuta. To bisa ga wannan, idan kai kirda don cikin dare, ka tsare yin haka, babu shakka za ka riƙa ganin biyan buƙata ga al'amuranka. Ka ɗauka yanzu daga azumin nan cikin dare duk sai ka tashi, ka yi nafilfili, ka roƙi Allah in kasuwanci ne, ka roƙi Allah in mata kake nema, ka roƙi Allah in wani menene. Wallahi zuwa ɗan lokaci kaɗan za ka yi mamaki, domin ko ka kira wanda ke karɓawa kuma a daidai lokacin da yake karɓawar. Don haka mu jarraba mu gani. Hadisi na a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 551 daga Amr ɗin Abasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abdalu sa'ati jawful lailil akhir, mafificiyar sa'a wadda ake karɓa addu'a a cikinta can cikin dare na ƙarshe, wanda daga shi sai asuba ko? Wannan lokacin na ƙarshen dare daga shi sai asuba shi ne lokaci mafi falala mafi girma a gurin Allah, wanda idan mutum ya tsare wannan lokacin in kasuwanci yake yi, to wallahi zai ba 'yan kasuwa mamaki. In wani aiki ne yake nema, ƙila yana biɗar ya samu aiki NNPC ko wani guri mai kama da haka, zai yi mamaki. Duk abin da kake nema, to ka kirdadi wannan sa'ar. An fahimci wannan? Wannan yasa salihan bayi nagari, ire-iren waɗanda na karanta muku ƙisoshinsu shekaran jiya ko? Don shi ne kuka ga cewa in dare ya yi da ka lalabe su za ka same su suna ta sallah. Har Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kanu qalilan minal layli ma yahja'un ko? Ba miƙe ƙafa suka yi ta bacci ba, wallahi sallah suke yi cikin dare. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi qiyamil layli, ina horonku da yin qiyamul layli, fa innaha da'abu salihin qablakum, domin qiyamul layli al'ada ce ta salihan bayi. An fahimci wannan? Gabaninku duk wani salihin bawa idan ka duba Ƙur'ani ma ya ba mu wannan labari. Duk wani bawa da ka diba na Ubangiji, wani wanda ake kira salihin bawa, wallahi idan ka lalaba cikin dare sallah yake yi, ba kwana yake yi ba. Don shi ne Bahaushe ke cewa yaro ɓata hankalin dare, Kai suna ko? Duk wani wanda ka ga ya zama wani abu, to lalaba shi tsakiyar dare ka gani, ba bacci yake yi ba. To muko sai ka ga mutum ya miƙe ƙafa yana ta bacci, gari ya waye ya tashi, sallah asuba ma sai ƙarfe 9 na safe. Sannan ya ɗaga hannu ya ce kuma zai roƙi Allah, in ba a karɓa ba ya ce ya yi ta roƙo, ya yi ta roƙo ba a karɓa ba ko? Wanda ma muna da hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah bai gushewa yana karɓa addu'ar bawa, matsawar bawan bai roƙi abin da yake saɓa Allah ba. Zai ɗaga hannu, ya Allah ka bani sa'a yarinyar can, ina son yin zina da ita. To da yayi haka za a kulle ƙofa ta addu'a, ko ya koma roƙa ba a karɓa. Ko ku ya Allah ka bani sa'ar wancan mutumin in ƙware shi, Allah ka sa ya jaye ya bar shago ne in lallaɓo in shige ko in kwashi kayan gudu. An fahimta? So Allah bai gushewa yana karɓar addu'a ka matsawar dai baka roƙon abin da yake saɓo, ko kuma me, ko kuma yanke zumunci, abin da zai zama yanke zumunci. Sannan kuma Annabi ya ce matsawar dai bai yi gaggawa ba. Aka ce ya Rasulallah menene gaggawa? Ya ce na yi ta roƙo Allah, na yi ta roƙo Allah, Allah bai karɓa mini ba. Allah bai son a yi mishi haka. Kana ƙoƙarin siffanta Allah da ruwa kenan ko? Tunda ka yi ta roƙo, ka yi ta roƙo bai karɓa maka ba. Wani lokacin ya karɓa maka, sai dai ya zaɓan maka abin da yake mafi alkhairi ga kanka. Ka ɗaga hannu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wannan yarinya Asabe, ya Allah, ya Allah, Asabe. Ko ba haka ba? Sai a ce a duba cikin littafi ne. Ana duba cikin littafi ne a ce to ita dai Asabe in ya aure ta, to bayan sati 2 zai mutu. In ko bai aure ta ba, to zai ƙara shekara 50 duniya. Sai Allah ya ce to ku ba shi shekarun na 50 sun fi mishi alkhairi bisa ga Asabe. Sai ya waye gari yana ta faɗin na yi ta roƙo, na yi ta roƙo. Ga ta Asabin ba ta aure ni ba, ta aure alaramma ko? An fahimci wannan? Haka ma na biyar, cikin lokutan da ake kirdado domin addu'a, akwai watan Ramadan, musamman ma 10 na ƙarshen Ramadan ɗin. Suna cikin lokuta waɗanda suke mafi girma inda ake karɓa addu'a. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم.
Masha Allah. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari cewa inna anzalnahu, lalle mu mun saukar da Alƙur'ani fi lailatin mubarakatin, a cikin wani dare mai albarka. Wanne dare ne? Shine daren Lailatul Qadri ko? Tunda a wani guri yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri. An gane? Inna kunna munzirin. Malalle mu mun kasance masu gargaɗi. To, mahallu shahid shine, kun ga an saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr ko? Sai Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Cikin wannan dare ne Allah ke budget. Duk wani abu wanda ake rarraba wannan daren ne ake zauna a tsara shi.
Ka dage kana ta roƙon Allah, ya Allah, ya Allah, kasuwancin nawa, ya Allah ka bani buɗi a ciki. Sai a zo bajet, sai Allah ya ce to wannan yana ta roƙona, ni ko ba maruwaci nike ba, don haka ku jefa shi layi guda da irin su Dangote, irin suwa. Sai Allah ya baka arziki mai yawa. A karatu ne bai ganewa. Sai a ce to wannan bai gane karatu kuma yana ta roƙona, ni ko na yi alƙawalin a roƙe ne zan karɓa. Tunda haka ne, wannan ku sa shi cikin waɗanda za su haddace ƙur'ani, waɗanda za su haddace Bukhari da Muslim, kuma za su samu ilimin boko mai yawa, ai zai ma zama profesa ko ya zama wani babban likita. So a wannan yinin ake budget. Duk abin da ka roƙa da yadda Allah za ka same shi. To sai ka yi kirda don Lailatul Qadr ɗin nan cikin 10 na ƙarshe ko? Ka game na 10 na ƙarshe da addu'a, kana yawan roƙon buƙatarka. Musamman in ka san irin addu'o'in da ya kamata a yi. Domin su kansu addu'o'i ba iri ɗaya ba ne, wata tafi wata. An fahimci wannan? So kaga a nan ka yi kirda don lokaci tsakanin kiran sallah da iƙama ko? Sannan ka yi kirdadon lokacin da kake cikin sujuda. Sannan ka yi kirdadon lokacin da ake kira sa'atul ijaba ko? Ka yi iya ƙoƙarinka, ka ga cewa ka dace da wannan sa'atul ijaba. Sa'an nan kuma ga watan Ramadan, shi ma ka yi kirda don Allah ya karɓa maka buƙatarka. To daga cikin abubuwan da ke sa ka roƙa nan take a karɓa shine wajen roƙawa ka zaɓi addu'a. Addu'o'in daban-daban ne. Yanda ka ga motoci, akwai wata wadda ƙatuwar jib ce ko? Wadda da ta kama titi shi kenan. Akwai wadda kuma in an kunna ta mutu can a tsaya a tura, haka ake tafiya da ita. To ko addu'o'in haka suke. Akwai addu'a da ma jirgin sama ce kawai. Da ta tashi babu tsayawa. Don haka sai mutum ya zaɓi addu'o'i. So kun ga addu'o'i nan dai waɗanda mutum zai riƙa ko? To amma abin takaici sai mu yi ta bacci cikin dare da ya kamata mu roƙi Allah, sai mu ƙi roƙon Allah, mu kwanta mu yi ta bacci. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ire-irenmu da ba su tashi cikin dare su roƙi Allah, wayanda ba su yawaita ambaton Allah, ba su yawaita yin addu'a. Ya ce a ajazun nasi man ajaza ani du'a, mafi raunin mutane wanda gurgu ne, makaho ne, kurma ne, ba iyaka rauni kenan ba? To shine wanda ya kasa roƙon Allah. Matsaloli in sun sauko mishi sai ji bai iya ambaton Allah. Shine mafi rauni daga cikin mutane, mafi wauta, mafi rashin dabara. Don haka duk matsalar da ta sauko maka, daga hannu roƙi Allah. Ka samu Mu'jam al-Awsat na Imamu Tabarani, hadisi na 5721, za ka samu wannan hadisin. Kana kuma iya duba littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 601. Za ka ga wannan hadisi insha Allahu ta'ala. Don haka kada wani abu ya shagaltar da kai daga addu'o'i, kai ta roƙon Allah buƙatocinka. Wallahi Allah yana sauraren ka kuma zai karɓa maka. Musamman ka yi amfani da addu'o'i waɗanda aka ɗauko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda an ciranto su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi amfani da su, tabbas Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa maka. Haka ma A lokacin da za ka yi addu'a, idan kana son ta samu ƙarfin shiga kai tsaye, to ka gabatar da wani aiki na alkhairi gabanin ka yi addu'ar. An fahimci wannan? Ka gabatar da wani aiki na alkhairi. Motar ka sa mata injin oil ko? Sannan ka diba tayoyinta lafiya lau. Kuma ga ta sabuwa, kaga an kama hanya sai illa ma sha Allahu ko? Don haka ka aikata wasu ayyuka da ke ƙara ma kusanci ga Ubangiji, domin yin haka zai sa addu'ar ka tafi samun karɓuwa da kuma shiga ga Ubangiji. Muna da wani hadisi, hadisi ne na ƙudusi, wanda Annabi sallallahu Alaihi wasallam ke cewa, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ma takarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya min maftaratu alaihi ko? Bawana bai taɓa samun kusanci zuwa gare ni da wani abu wanda an mafi soyuwa gare ni bisa ga abin da ni fallanta mishi. Salloli na farilla in ka yi, ga azumi ko na farilla, to waɗannan abubuwan da sauran abubuwan da suke na farilla sun fi kusantar da kai zuwa ga Allah bisa ga komi. Don haka ire-iren waɗannan lokutan ka yawaita roƙon Allah. Ka yi buɗe baki, ka ɗanci wani abu, to fuskanci alƙibla, daga hannu, roƙi Allah mata ta gari. An fahimci wannan? Roƙi Allah ɗa na gari, ka shekara 10 da aure baka haihu ba, roƙi Allah. Akwai matar da sama ga shekara 10 sha wani abu tare da mijinta bata haihu ba. Mijinta babban mai hali ne, ta damu matuƙa. Ta aiko mini wani ga abin da a matsalarta. Na rubuta na bata, na ce ta je ta yi. Wallahi da Allah ya tashi bata haihuwa. Bayan wannan addu'a shekara ɗaya sai ga ta haifi tawaye. Bayan wayannan tawayen sai ga wasu tawaye sun biyo bayansu. Bayan tawayen na biyu ga tawaye na uku sun biyo bayansu. Wallahi ɗa shidda gare ta tawaye. Don haka ka nemi kusanci da Ubangijinka cikin irin waɗannan lokutan. Ka ɗaga hannu bayan ka sha ruwa, roƙi Allah. Kai saurayi ne, roƙi mata ta gari. Wanda bai yi aure ba, kun ga yana da saura ga addini ne ko? Domin akwai hadisi wanda yake karantar da cewa wanda ya aure to ya cika rabi addini ne. Wanda ya aure ya cika rabi addini ne. Duk da yake wasu na cewa ba ingantacce na ba. Hadisi ingantacce ne. Yana cikin silsilatul ahadisi sahiha. Babu shakka ya inganta. A wani gurin sai aka ƙara ma hadisin faɗi, cewa wanda ya aure kuma ya auri mata ta gari, to ya kammala rabin addini ne. Wanda ya auri matar da ba ta gari ba fa, kun ga akwai matsala. Muna da hadisi wanda ke nuna idan ma ka je kai ruwan ido ka aure matar da ba ta gari ba, to tana iya zama daga cikin dalilan da ko ka roƙi Allah bai karɓa. Abubuwa ne Annabi ya lissafa waɗanda ke hana Allah ya karɓi addu'ar mutum, daga ciki har da mata wadda ba ta gari ba. In kai kiyasi, ita ko mace har da mijin da ba na gari ba. An fahimci wannan? Haka ma lokacin da za ka roƙon Allah, idan kana da wani abu, yi ƙoƙari ka yi wata sadaka. Ɗibi wani abu wanda kana so ne, saboda lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Don haka jimƙi wani abu, je laɓe ba wani shi ɓoye. Ba mamaki abin da ke hana Allah ya karɓi addu'a ka saboda kayan mai wani laifi yana fushi da kai ko? To sai annabi ya ce sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballah. Sadaka ta ɓoye ta sirri tana hura hushin Allah. Kana miƙa ta, wannan hushin ya hure, sai ka dawo cikin makusanta ga Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce yi ta roƙo, ni kuma ina karɓa maka. Sai ka ɗaga hannu da ka roƙi Allah, sai ka ga an biya buƙata. Shi ne za ku ga waɗancan mutanen an kawo bakin ruwa, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ko? Ya ce mu tafi, sun taka saman ruwa suna tafiya, sun tsallake gulbi ko kuma in ce ma teku, alhalin ƙafafuwansu ba su jiƙi ba. Waɗanda suke bisa raƙumma da dawaki, ƙofatan dabbobinsu babu wanda ya jiƙi. Ko ba tsafi suka yi ba, Allah suka kira. To ko kai ma yi ƙoƙari ka yi irin nasu, yi ƙoƙari. Haka ma ka yawaita yin salloli a cikin dare, shi ma yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah, da sauran salloli na nafila. Sai kuma azumi na nafila. Kana da buƙata lokacin ba na Ramadana ba ne ko? To sai ka yi azumi na nafila. Yana ƙara maka kusanci zuwa ga Allah, yana nisantar da kai nesan nesa daga wuta. Muna da wani hadisi da Imamu Tirmizi ya zo da ya ainihin ruwaito. Kana iya samu ne a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 563. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama yawman fi sabilillah, wanda duk ya azumci wani yini don Allah kurum, to ja'alallahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama bainas sama'i wal ardi. Allah zai sanya tsakankani ne da wuta wani irin ƙaton rami, ya raba shi ga wuta. Wannan ramin ya yi faɗin sama da sama zuwa ƙasa. Dibi nisan da a tsakaninsu. Kaga sai an tsallake wannan ramin sannan akwai wuta. Akwai wanda ka iya tsallake rami da wanda ya faɗin da sama zuwa ƙasa, da sama har zuwa ƙasa faɗi ne haka. Kaga ma'ana wannan dai mutum an sa shinge tsakanin shi da wuta har abada. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi irin wannan.